Kaga dai wannan ai cin mutunci ya kare aiko, ko ba haka ba? To shine Jafar a mimbar yake cewa ta yaya zai hada manzon Allah da Atiku? To shine yanzu muke cewa ta yaya Lawan Triumph zai hada manzon Allah da dabbobi? Ba ma dan adam ba. Kaga wannan tafi muni. Ka bar zancen ko? Ta yaya zai hada manzon Allah da kafirai? Yanzu kaga ya ce ya cuci musulunci, ya cuci Allah, ya cuci manzon Allah, ya cuci al'ummar musulmi. To Lawan Triumph ya cuci Allah, ya cuci manzon Allah, ya cuci al'ummar musulmi, saboda ya kamanta manzon Allah da dabbobi, ya kamanta manzon Allah da kafirai. Yanzu ni na faɗa hukuncin malaminsa, ko ba gaba ne? A mimbari ga malaminsa yana magana, ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. To mu ma abin da muke cewa kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziban. Wannan maganar da ta budo a bakin Lawan Triumph ta girmama, ta muna da Allah ya sine masa albarka. Ta girmama. Mu ba ruwanmu da maganar cewa hadisi ya inganta waye waye, a duk ba shine maganar mu ba. Maganar mu da muke yi shine yaya zai kwatanta manzon Allah da dabbobi, ya zai kwatanta shi da kafirai? Ka ce 'ya'yan kafirai ma ana haifansu da kaciya. Lala ko an haife su, me abin hadawa su da manzon Allah? Kaddara an samu haka din, me abin kwatancen dan a nakasa manzon Allah ne? To tambaya fa simple aka yi masa. Saboda haka kalmar Larabci da kalmar Hausa da kalmar kowace yare, akwai kalma ta girmamawa, akwai kalmar da idan ta fito na muzantawa ne. Yanzu mu a musulmai, ko da ma a ce a Larabci haka ne, to mu a ɗabi'ar mu Hausa Fulani ba ma cewa mutum ya mutu ma in dai musulmi ne, ko gaba sai dai a ce ai an yi rasuwa, wane ya rasu. Wannan shine ladabinmu. To ka bar mu da ladabinmu muna, wanda shine in aka faɗa za mu ji daɗi. In manzon Allah ne za mu ce ya yi wafati, saboda girmamawa muke faɗa. To me ya sai ka kawo rashin ladabi wanda wannan duk ba al'adarmu ba ne? Wai har da halaka fa. Yanzu in nace Jafar ya halaka fa, ba za su ji daɗi ba fa. In nace Gumi ya halaka, ba zai kuma annabi kuma ba su wayannan ba tarkace ne a farcen manzon Allah ya fi tarkacen wayannan zuwa miliyan 1000. Ina za a samu darajar fenta wayannan kazamai? Eh, to dala da annabi wane ne, wace kasa ce wanda ba su da lafazin zance? Balle Larabci da ya fi kowane kalma fasaha. A kai ne saboda jakanci da dabbanci ba ka fahimtar a lokacin da wa ake magana, magana mai ake. Yanzu aka ce innaka mayyitun fa innahum mayyituna, da su wa ake magana lokacin? Shine sai ka bi siyaqul kalam din, shikenan zai baka amsan cewa fa a lokacin ana sa'in sane tsakanin kafirai da shugaban halitta. A fa in mitta fahumul khalidun, sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wannan ana magana ne fa, ana yi wa raddi ma kafirai ne fa. Ka bayan zancen? To ka ɗauko wannan kalman kawai ka ce shi kanshi ba da ya jawo na suratul na Annabi Yusuf ɗin, ya ce Allah yana gaya wa Yahudawa. Kun ji aiko? Eh, da kansa ya ce Yahudawa Allah yake gayawa. To da Allah akwai tarbiyya wannan? Eh, ka ɗauko ka jingina wa ka ce za a yi a ce shugaba ya halaka. Ba ma haka ba, yana cewa ba za a yi a gaya wa annabi, haka yake cewa fa ya halaka, ya mutu. Kwanan nan wani yana gaya mu, satin da ya wuce ma a Sayyidi Murtala ya zo a nan mun yi zikirin Juma'a da shi. Wani da ya zo na ce shigo ta nan, kun tuna shi? Muna wazifa, wani babban mutum ya zo yana aiki a nan. Yawwa, wanda na ce ya zago ya shigo ya zauna kusa da ni ɗin nan. Jiya ya kira ni yana takaici, ya ce kwanan nan da jatumansa suna magana, sai a yake gaya wa jatumarsa, ai wane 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 ya rasu.
Ya ce ayya, Allah sarki, Allah sarki, kaza da kaza kaza. Ya ce a ba musulmi ba ne ba. Ya ce to kaji Murtala, ai ba a cewa arne ya rasu, sai dai ka ce ya mutu. Ai zai ka ce ya mutu. Ya ce musulmi in aka ce in musulmi sai ka ce ya rasu, in manzan Allah ne sai ka ce ya yi wafati. ‘Yar Kano ce. To garin da aka tarbiyanta yanzu wannan mutumin ma shekarunsa nasa nawa? To yaya jatumarsa? To jatumarsa ba a wannan tarbiyan suka tashi, mutanen Kano ne, sunansa Murtala. To shekarun jiya ga ne shi ya cewa jazo da aboki na kaza kaza ya rasu. Sai zai abin tana yi addu'a ce ba musulmi ba ne ba. Ya ce to ya Murtala zaka ce mun ya rasu? Kaga da aka ce masa, aka ce mata ya rasu, to take ta san musulmi ne. Ka gane ko? Ya ce to ai ba a cewa ya rasu, ka ce ya mutu. In musulmi ne ka ce ya rasu, in manzon Allah ne ka ce ya yi wafati. In ji jatumarsa. Jatumar yanzu ba ta kai shekara 70 ko 80 ba. Kun ga ai dan aiko. To a cikin wannan tarbiyan Kanawa suka tashi. Su ma haka suke ruwaito, 'yan jaridu ma haka suke ruwaitowa. Ya mutu, ya mutu. In musulmai su ce ya rasu, ko ba haka ba? To sannan kuma na bashi misali ɗaya. Yanzu tun da ka ce duk kalmomin guda ɗaya ne, sai in ce to kai Lawan Triumph, ubanka ya ce a gaishe ka. Kai Lawan Triumph, babanka ya ce a gaishe ka. Kai Lawan Triumph, ba mahaifinka ya ce a gaishe ka. To wanne zai ɗauka a ciki? Eh, ke nunawa. Amma cikin akwai kalmar ladabi, akwai kalmar da ba shi da ladabi. Sannan kuma abin da yake so har yanzu mu fahimtar da mutane, yanzu misali, abin da sa'an babanka zai gaya wa babanka, kai zaka je ka gaya masa? Da Allah, sai dai mutum bayi da albarka. Ka fahimci zancen ko? To yanzu kaddara haka Allah ya faɗa, kai sa'an Allah ne? Kaddara Allah haka ya kira shi, kai sa'an Allah ne? To ai mu ga abin da Allah ya Rasulullahi lahum azabun azim. Waɗanda suke cutar da manzon Allah lalle suna da azaban Allah mai radadi. Wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi, me yake damun ku ne kuke cutar da manzon Allah? Wala an tankihu azwajahu. Kaji fa, manzon Allah ko da yayi wafati ya bar duniya fa, ba mahalukin da ya isa ya je ya auri matarsa. Ka gane ko? Allah ya ce kul, kar wani ya auri matansa min ba'dihi, ko a bayansa, abadan. Allah ya ce har abada ila yawmil qiyamati, kar wani ya kuskura ya kusanci iyalin manzon Allah.